Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baki dajiya ko ƙwaila kashi na 6. Sun tara ya rufe ƙofa ɗin sai ta latsa bell, sannan ta kira waya ta kalli Kinana ta ɗauki ki ce gani. Kin san dai mun ba zan ƙyale shi ba. Ta saya ta yi saurin da ƙofarta sannan ta ɗaga. Doctor ne ce. Au, ya faɗa okay. Karam suka ji ya buɗe ƙofa ta afka da sauri ta shiga, ya kalle ta da sauri sannan ya mai da kallonsa ga Sista Asiya ce lafiya? Ta riƙe ƙugu, anti ki ce ban kuɗi na. Kin ga duk faɗan da kike min na ji, amma yanzu shi yake ja na? Na shiga uku, Asiya ta faɗa cike da kiɗima. Ta kalle shi a tsorace. Wallahi dokta ina female ward ta ce in zo kana nema na. Dokta ya juya, kar ki damu, na san haka, ki koma aiki. Bai rufe baki ba ta fice da sauri tana faɗin, wannan yarinya idan ban yi nesa da ita ba tabbas za ta min sanadin aiki na. Yana tafiya tana bin sa har bakin desk ɗinsa ya zauna, har lokacin hannunta bisa ƙugu yake. Ya banka mata harara. Wannan rashin kunyar za ta sanya in biya ki? Wani sakarin ya ce miki zan taɓa biyan ki? Aiki ne kin ce kin ji kin gani. Sai ki ta yi, amma ki sani ƙwandala ta ba za ta yi ciwon kai ba, ba kuma za ta zo hannunki ba. Idan kuma na ɗauki wannan fa, ta yi da diamond watch ɗinsa. Sam ya manta bai ɗaura a hannunsa ba lokacin da zai tafi masallaci. What? Ke ɓarauniya ce? Ko ko ‘yar fashi? Wannan agogon ba ke ba zai siya duk generation ɗinku. Ajiye shi ki bar min office ko na karairaya ki. Ta buga tsaki ta murguɗa mishi baki, sannan ta juya ta yi hanyar waje. Ya miƙe a rikice saboda ya san bata san darajarsa ba, kada ma ta salwantar da shi a banza ko ta jefar. Idan kika fita ofis ɗin nan da agogona sai na raunata ki. Ni kuma wallahi kana ƙara zuwa inda nake ina fasa shege ya tarwatse ke ya taka mata tsawa ina ta yi waje abinta. Anan muka tsaya yanzu kuma za mu ɗora. Dr. Mahmud ya fito da gudu kamar mahaukaci har ta yi bakin titi lokacin da zai aika masu gadi kada su bar ta ta fita har ta shige ya Daidaita Sahu. What the hell is wrong with this girl? Ya koma ciki kamar mahaukaci yana kwala Abdulrashid kira. Kowa ya cirko-cirko, wasu na faɗin ya fa dawo yanzu wasan zai ci gaba. Wai masifar ta menene? Yayin da wasu ke tambayar mutum ɗaya ya ba da amsar. Dokta gadara da wulaƙancinsa ne ya motsa. Kinana da rashin kunya da kuma ba ta tsoronsa. A firgice Abdulrashid ya fito, yarinyar nan ta ɗauko ma agogo ta tafi da shi fa. Subhanallah, dokta kuma ka duba da kyau? Na duba meye ne? A gabana fa? Kai, inna lillahi, gidan za mu bi ta ne? Wallahi ba zan je ba, amma ina mai tabbatar maka da akan agogon nan sai ta yi firzin. Ya kwalalo ido firzin, ya buga tsaki, ya shige a ofis. Idanunsa har ruwa suke yi saboda masifa. Ta kalla agogon, lalle kana da muhimmanci a wurinsa, don har yana son ka, yaban kuɗi na da ni yake zancen. Ta saka jaka ta nufi gida abinta. Shi ko ya kasa zaune ya kasa tsaye, kada fa yarinyar nan ta mishi asara. Idan ta salwantar da shi wallahi ba abin da zai iya yi, tunda ko ɗaure su yayi ba dai zai dawo ba. Ba za ta siyar ba, amma tabbas za ta iya jefarwa. Ya miƙe zumbur ya danna ƙararrawa a bakin ƙofa suka kicibis. Je ka kai ni gidan su yarinyar nan. Ya waje da sauri, kyar ma kawai Abdulrashid ke hankalinsa a tashi. Maimuna gidan Sista Asiya, inna na shago, baba na wurin aiki. Suna tsaya bakin gidan ya ce jira ni ina zuwa, ya wuce ciki da hanzari. Ta cire hijab kenan da kallabi za ta fito tsakar gida suka yi kicibis bakin ƙofa. Ta razana matuƙa, jikinta ya fara kyarma saboda ta firgita ya bata tsoro. Ya ingiza ta cikin ɗaki, ina agogona? Ta juya da sauri za ta ɗauko hijab ya finciko ta, nace ina agogona cikin tsawa. Ta mishi banza, ya sa hannun aljihu ya fiddo kuɗi rafar 500 ta 50,000 ya jefa mata a ƙirji. Matalauciya, ga kuɗi ba na agogona ko in miki illa. Ta sunkuya ta ɗauko jakar za ta buɗe ya fusge ta, ya fara fiddo kayan ciki yana watsarwa har ya fasa mata sikirin ɗin waya. Zuwa can ya ga agogon ya faɗo, da sauri ya ɗauka. Ta ɗauki waya tana duba ta lura da sikirin guard ɗin ne ya fashe. Ya wurgar da jakar ya fice da sauri. Ta bi shi da ido. Bai mintuna 30 da tafiya ba ta kira Abdulrashid. Allah ya taimaka yana ajiye shi. Tambayar farko ta masa, nawa Zaidu ya ce an biya su albashi? Abdulrashid ya ce 12,500 biyar. Yauwa, ta kashe wayar. Ta lissafa 37,500 sannan ta fidda kuɗin sikirin guard ₦1,000 ta mayar da sauran jaka. Ina na shigowa ta danƙa mata murna baki har kunne. Tana jin ana lissafi bata dai ce ƙala ba. Maimuna dawowa suka tafi Islamiyya. Yana ofis har 11 dare tunani ya addabi zuciyarsa.
Wai me yasa ya kasa daina biya wa yarinyar nan ne? Me yasa ba ta jin tsoronsa? Da ya tuno yanayin kwanciyar gashinta da yadda ta yi tsaye gabansa ba hijab ba kallabi, sai ji tsikar jikinsa ta tashi yar. Kawai zan ci gaba da bata regular salary ɗinta. To wai me yasa na kasa korarta nake biye mata? Aka yi zama kamar mahaukaci. Washe gari bai samu shigowa ba sai bayan la'asar, daman bata zo ba. Sai ya tunanin ko ta riga ta tafi. Sai ya ce gara hakan. Saboda karatu sai da ta sati 2 bata samu ta zo ba. San bai damu da kula da hakan ba. Ya ta addu'a Allah ya sama ba za su ƙara haɗuwa ba. Ranar da ta samu ta zo kuma baya gari, Abdulrashid ta yi bayanin kuɗinsa, ta ce ka faɗa mishi na sai sikirin da ya fasa. Tun daga ranar suke shan bamban, ta zo baya nan ko kuma ya zo tana school. Wannan abu ya mishi daɗi, kuma duk wata Abdulrashid yake ba albashinta. Haka suka gama shekarar farko. Dan hutun ya sa ta dawo aiki na sati 2 saboda san ba ta son zama. Duk wanda ya san Kinanatu shekara 1.5 baya ya ganta yanzu ba zai gane ta ba. Ta ƙara girma, kyawunta ya fito sosai, ta canza matuƙa. Magana ma wahala take mata yanzu. A saɓanin baya da ƙirjinta yake na ƙwaila haye ba a cike ba, ba ta kunya gaban kowa ma ta riƙe hijabi a hannu ko ta cire mayafi. Mafi yawan ziyarar Hajiya yanzu ta koma makaranta, dan take iske ta. Wani abin mamaki, Kinanatu na da tsafta musamman ta jikinta yanzu. Tana iya ɓata sama da 5,000 wurin siyan kayan ƙamshi. Tsaye take ta bada baya tana mofin wurin. Sai wurin ya gauraye da ƙamshin turaren mofin mai ƙamshin banana. Ya shigo bai taɓa kawo kansa ya tance ba, ko kallon inda take bai ba. Ya ce akwai kayan mota, shigon da su. Ya shiga ofis abinsa yana nazarin ƙamshin don ya masa daɗi. Zuciyarta ta yi sanyi jin ba wannan hargagin, dan sam ta tsani masifar nan, hakika ta gaji. Jaka ce da flax, ta fara karanto addu'o'i kafin ta murɗa ƙofar a hankali tare da sallama. Sanyin muryarta ta dake zuciyarsa, ya ɗago a hankali ya ji wani abu yar. Da saurin sun koyar da kai ta isa inda ake ajiyewa ta ajiye, ta juya a hankali ya bi ta da ido har ta fita. Ya sa hannu ya murza ido, wai yarinyar nan ce? Duka yaushe rabon da na ganta? Na yi wata 5 kuwa? God! Ya miƙe tsaye. Karo na kusan 3 kenan ina jin yanayi na daban. Wai me yasa ne? Jikina bai aminta da yarinyar nan ba. Aman sallamar ta ya dinga mishi amsa kowa. Ya girgiza kai. What's wrong with me? Ya sake girgiza kai. She's nothing. Then useless, stop wasting your time thinking of her. Ya faɗa take ya faɗa toilet. Tana zaune ya fito, ba wanda ya kalli wani, ya huce. Ita daman duke take tana latsa waya. Zuwa can ya ƙara shigowa ya saci kallonta kaɗan. Shi a dole mamakin girman yarinya yake yi da gogewarta, don fuskata har wani annuri take yi. Lallai ta tashi daga bagidajiya kenan? Tana shirin ta bar ƙwaila? To ai aka yi haka? Shi dai tunani kawai yake yi. Abdulrashid ya shigo da kalaci, yana ganin ta ya washe baki. Kai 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 kai, yau ba zan ko dube ki ba tunda kina nema ki da mu. Da ya murmushi kawai ya wuce ciki yana dariya. Yana shiga ya tsuke dariyar. Sai da ya ajiye komai sannan ya ce, wacce yarinyar bana ganin ta kwana 2. Ya naga ta zo yau, daman ba ta asibitin ne? 'Cause I thought she transferred to another section ne. Abdulrashid ya ɗan yi dabur dabur kafin dabara ta faɗo mishi ya ce, ka san Alawiya da ke female ward ta haihu, shine ta koma can, yanzu kuma ta dawo. Na gane, just go. Har ya kai bakin ƙofa ya ce, ka sa yarinyar nan ta zo ta gyara cupboard ɗin can, na ga files ɗin sun yi ƙura. Abdulrashid na faɗa mata ta miƙe. Zaune yake na break, ko kallon inda yake bata yi ba, ta fara aiki. Ya kura mata ido. Shin wani salo ne ta canza ko da gaske hankali ne ya fara zuwa mata? Amma bari in gwada. Ya daka mata tsawa. Ki wace daƙiƙiya ce, ba kya jin kina sakin files ɗin ƙura na tashi? Ta kalli files ɗin, ba wanda ke da alamar ƙura. Ranta ya ɓaci. Lallai mai hali baya iya barin halinsa. Lallai wannan lokacin sai dai kai kai kaɗai, ta faɗa a zuci, ta ci gaba da fiddowa a hankali ba tare ta ce mishi ƙala ba. Ko baki ji ina magana ba? Ya ƙara ɗaga murya. Kan da sunkuye ta ce, ka yi haƙuri, shine nake bi a hankali. Mutuwar zaune yayi, amma sai kawai ya buga tsaki ya bar ofis ɗin. Tana jin ƙarar ƙofa da ɗan waiga tare da faɗin ikon Allah. Tana gab da gamawa kenan ya shigo yana cire safar hannu ya wuce toilet yana muzurai. Motsi ta ƙara ji, tana waigawa ta ga Dr. Najatu, shi kuma ya fito ya ɗan kalle ta ya ce, ga abinci can ki zuba. Ta miƙe za ta fita saboda ta gama aikinta. Ya ɗaga murya, zo ki serving doctor. Ta yi kamar bata ji shi ba har sai da ya ƙara maimaitawa cikin fushi. Ta wuce kawai inda yake ba tare da ta yi magana ba, ya bi ta da ido. Dankalin turawa ne da sauce ɗin hanta da ƙwai. Ta zuba ta juyo kenan daidai Naja ta sanya hannu a kumatunsa tana faɗin, wai meye a nan? Tana cirewa.
Wani abu ya daki ƙirjinta kamar wuta, saura kaɗan filet ɗin ya suɓuce. Ta ajiye da ƙarfi har sai da duk suka kalle ta. Ta kalla mishi wani mugun kallo, sannan ta yi hanyar fita. Ya daka mata tsawa, "Na sallame ki ne?" Ta mishi banza ta ci gaba da tafiya. Ya ɗaga murya, "Ki zo ki haɗo mata ti." Gam ta ja ƙofa. Naja ta ƙule matuƙa ta miƙe tsaye. Duk asibitin nan babu wacce ta mai sheka sakarai irin wannan yarinyar. Kuma ka kasa komai don kana tsoronta. "Get out, Joe!" Ya taka mata tsawa. Duk jikinta ya tsinke da rawa. Za ta ƙara magana yunƙuru sai kawai ta yi waje. Ya fito a sale da na ta bar asibitin. Nan da nan ya ƙara ƙulewa. Ba abin da ƙirjinta ke sai dukan uku uku. Duk alwashin da ta ci na ba za ta ƙara biye masa ba. Wai me yasa ta tsana Naja kusa da shi? Me yasa take jin haushi idan yana kula Naja? Saboda me ta ji kamar za ta yi kuka lokacin da ta kai hannu jikinsa? Ta buga tsaki, su suka sani. Na bar musu asibitin ma duk can ta matse musu. Tunani yake yana cewa dama sumsum ɗin da take tana jiran ta wulaƙanta na gaban wani ne. Wai me yasa yarinyar nan bata jin kunyar tsinka na gaban waɗanda ke ƙarƙashi na? Saboda me za ta bar asibitin yanzu? Ya kira Abdulrashid, "Ba na lambar yarinyar nan." Abdulrashid ya zaro waya da sauri. Tana cikin adaidaita, bugu biyu ta ɗauka. "Assalamu alaikum." "Wallahi ko gida ko kuma kin yi ta aikin ki." Ya latsi wayar. "Ikon Allah," ta faɗa a fili, ta ce mai adaidaita ya ajiye ta a nan. Ta ba shi kuɗin sa ta juya ta tsallaka ta wani. Tana shiga Abdulrashid ya ce, "Ki shiga," ya ce daga ciki. Ta runtse ido, wannan fitina, wannan bala'i, na gaji da shi wallahi. Ta gama addu'o'i sannan ta murda ƙofa, yana tsaye sai huci yake yi. Ko da ya ganta, ya yi kanta yana bala'i. "Ke kin raina ni, kin mayar da ni?" Sai kawai ya ga ƙwalla shar sun zubo. Maganar ta maƙale mishi. Ta sunkuyi da kai tana magana a hankali. "Ka yi haƙuri, na yi kuskure, hakan ba zai ƙara faruwa ba." Duk ilahirin gaɓoɓinsa sun yi laƙwas, gashi tsaye gabanta. Ko da ta ji bai magana ba, ta ci gaba da cewa, "Na gaji da masifar nan gaskiya, na gaji da wannan tashin hankalin." "Idan kin gaji kuma kike min tsagiranci?" Ya faɗa cikin fushi ya tsare ta da ido. Ta ɗago tana hawaye. "Kana ta masifa don maganar da zaka min baka min cikin lalima. Ba dole na bar maka ofis." Ya ƙara nutsar da idon shi a kanta, wai dama tana da dimple? Me yasa bai taɓa lura ba sai yau? Ta durƙusa, "Ina roƙonka kai haƙuri." Ya yi firgigit. "Tashi!" Sai ta kama ta tsawa ta miƙe da sauri. Zai ƙara magana aka turo ƙofa na jaci. Ta yi turus. Ta kalle shi, ta kalli Kinanatu da ke sunkuye da kai tana hawaye. Yanayin fuskar sa ya sa ta ji jikinta ya sanyi. Ya kalli Kinanatu muryarsa a sarƙe ya ce, "Je ki, amma ban ce ki tafi gida ba." Ta juya da sauri na ja ta bi ta da ido tana fita ta kalle shi, me ke faruwa kuma? Ya juya wajen kujera ya zauna yana faɗin, "Forget about her." Kinana ta yi zugum tana nazari, wai ni yau da kuta ke cewa kada na tafi, lalle akwai muguntar da ya shirya min. Ta miƙe, bari na koma reception tun kafin ya fito ya min wani wulaƙancin gaban waccan mai kama da ɗanyen rogo. Dan ba iya haƙuri zan yi ba, shaƙe wuyan ta zan. "Wai Kinana ta me yasa ba za ki daina biye wa doctor ba?" Abdulrashid ya katse ta, ta yi firgigit. Ya yi murmushi ya ce, "Kin ga fa yanzu da baya akwai canji a gare ki, ya kamata ki daina biye mishi." "Wallahi Abdulrashid shine ya cike taɓo ni." Ta faɗa mishi abin da ya faru, sai ma ya kama dariya, ta yi murmushi kawai. Ya tsayar da dariya ya kalle ta, "Kin san ina tsoron kada dokta ya sanya miki dokar baya ta zuwa da sassafe ko kuma hana ki tafiya da wuri har yamma?" Ta kalle shi da kyau. "Allah kuwa, ɗazun ne wannan nazarin, amma ga shawara. Zan roƙa miki shi amma yadda ke aikin yamma ko kuwa. Kin ga 3 idan kika zo, 7 zuwa 8 kin tashi. Shikenan ni kuma ba ni da lokacin kaina." Ta katse shi tana fiddo ido. "Gaskiya aikin nan fa na fara tunanin na ajiye shi na huta." "Kada ki sake ki wannan gangancin, ki iya tuni da karatun aikin asibiti kike. Da kun gama idan Allah ya taimake ki zai ɗauki ma'aikata, ke ƙarin girma kawai za a yi miki. Amma kina ajiyewa komai ya da sabo, kuma neman aiki ƙasar nan ko na kwasar kashi ne yana da wahala. Kuma fa wallahi ina jin 'yan school ɗinmu na zulumin." "Madalla da kika ciwo kunnenki," Abdulrashid ya faɗa. "Ni da wannan shawarar na hasaso miki, amma ki ƙara tuntuɓar Sister Aisha ki ji nata ra'ayin." "Insha Allah." Cikin fushi ta banko ƙofa ta fito, ko kallon su bata yi ba ta wuce fu ta taɓa baki tare da binta da harara. Ta ce da shi, Kinana ta ce da shi, "Ka san na ƙagar in ma waccan uwar iya yin mugun bugu." "Da ta yi miki me?" Ta kawar da kai, "Ba za ka gane ba." Magana ta makale jin an turo ƙofa, yana ganin Abdulrashid bisa tebur zaune, ya ƙara haɗa rai yana muzurai kafin ya kalle shi, duk ya fiddo idanu waje ya ce, "Ka ƙarasa aikinka ko kuwa sai ka gama zaman majalisar?" Ya durgo da sauri jikinsa na kirma, ya kalle ta, "Ni za ki kama iskanci? Kina a kujera yana bisa desk, sai na hana ki kuɗi ki nemi min rashin kunya ko?" Ta yi ƙasa da kai tana wasa da waya.
Ya mayar da kallonsa ga Abdulrashid. Wannan yarinyar za ta lalata ka matuƙar baka yi nesa da ita ba. Ta miƙe zumbur ta ce da Abdulrashid, ka buɗe baki ka faɗa mishi ban kirawo ka ba. Ya taka mata tsawa, sakin kira shi? Waye bai san makirci irin na Dukutu, ya kamata ka riƙe girman ka. Ya taki tebur da ƙarfi, Abdulrashid ya ciki da sauri, shi kuma ya nuna ta da yatsa. Idan kika ƙara kirana da wannan sunan sai na miki jina-jina. Sai kawai ta yi murmushi kafin ta galla mishi harara sama da ƙasa. Kana da sunan da ya fi wannan a wurina? Ta ƙara miƙewa tsaye. Saurara da kyau, sunanka Dukutu. Na ce Dukutu, sai ka. Wani kukan kuraye zai mauje ta, ta yi saurin dukawa ta bi ta ƙarƙashin tebur ɗin ta koma kusurwa tana faɗin, wa zai tsaya ga da ke shi? Ai wannan jikin? Ta nuna kanta da hannu, mai dukansa sai dai ruwan sama. Zan yi maganin ki. Ya nuna ta da yatsa ya wuce fu. Ta bi shi da ido, yana da kyau, tsarinsa na da ban sha'awa, matsalar masifa. Ta haɗa komatsanta kafin ya dawo ta tafi gida lokacin 4 saura. Tana shiga Napep ta kashe waya tana faɗin, tun da ya samu namba ta na gama shiga uku. Kamar tana duba yana shiga ya ga alamar tafiya ta ransa na yin baƙi. Na ce ta tafi ne? Ya shiga ofis, wai yarinyar nan gadara da take min na menene ne? Ya zauna. Oh my God, why am I concerned with her this test? Me yasa nake jin daɗin rigimar ta? Mai tsaye yana watsa hannu. It is nothing. It is nothing. Oh. Wasa wasa tunanin Kinanu tunanin man haukata shi. Ga zafin da zuciyarsa ke yi mashi. Na mene yasa yake yawan tunaninta ne? Yarinyar da take yar ƙauye biki dajiya? To me zai da ita kuma? Kai. Ita kutuni ta fita harkar asibiti a yau, bata buɗe wayar ta ba ma sai bayan ta gama sallar magariba. Ya kura ma lambar ta ido, I will never save it, ya faɗa, kuma ya kasa gogewa. Abin da ya ɗaukar masa hankali shine emergency case ɗin wata mai haihuwa da aka kawo, wacce yawa CS tun 8 na dare sai 10 ya fito. Bayan na ya fara attending waɗanda suka yi booking tun safe za su gan shi. Bai bar asibitin ba sai 2 dare, lokacin da ya isa gida barci ya gama cin ƙarfinsa, don haka bai wani ɓata lokaci ba ya samu da ƙyar raka biyu a bisa abin sallar barci ya ɗauke shi. Washe gari tare suka fito da Maimu, suna hanyar zuwa bakin titi. Maimu ta yi murmushi, jiya fira kuma kai da antiki da mutumin ki mun sha dariya da taɓa baki. Wallahi Maimu, ban taɓa ganin masifaffen mutum mai bahagon hali irinsa ba. Kusan shekara 2 ana abu ɗaya. Ke na gaji, insha Allah ba zan kuma biye mishi ba. Allah ya sa, ta faɗa tana dariya. Ta dafa kafaɗar ta, in faɗa miki wani sirri zaki shiru? A baki Nana, wace magana muka taɓa yi kika ji ta fita? Kinana ta yi dariya, na sani amma wai me, ko kin fara shakkuna? Ko ɗaya Maimu, ta rungumo ta tana dariya, wallahi bana shakkunki. Hajiya ce da ta zo ranar da za mu yi hutu, take tambaya na ina da saurayi, na ce mata ba ni da shi. Wai idan akwai in faɗa mata kafin ta yi da na sani. Na ce wani irin da na sani? Wai tana son babban ɗanta ya zo ya neme ni. Na raba ki Kinana, wallahi na raba ki. Baki da uwa, baki da uba, ba wata madogara gare ki ba. Ki jefa kanki a fitina. Auren masu kuɗin nan ba ci ba ne. Su kansu yasu yasu koke suke da junansu. Su auro yaran masu kuɗin ai ta fitina da tashin hankali, bare kuma ke talaka. Tsakaninsu ba sa girmama juna, ba sa ganin mutuncin juna. Ki nesa da duk wata fitina, tunda Allah ya taimake ki ga jigo kin samu, a hankali za ki samu daidai da ke. Kuma ina baki shawarar duk wanda zai fara cewa yana son ki, kada ki ɓoye masa asalinki, kada ki kasa nuna masa ke ɗin ba wata bace. Inda kwaɗayi da wulaƙanci, kuma kin ji babban ɗanta, wataƙila matansa biyu ta uku zai dake. Kina ƙwaila ya ci ƙaniyarki, matansa su ci ƙaniyarki, ‘ya'yansa ma su ci. Na sani Maimu, to kin san me ta ce min daga baya? Sai kin faɗa, cewa ta kada na faɗa wa kowa sai ta shawo kansa. Maimu ta zaro ido, kin ji ko? Ba shi ne ya ganki ba kenan. Wallahi kuwa, tabɗe, ki fita batun maganar nan, idan ta kuma ki ce an miki miji a ƙauye. Ina na ta ƙyalle-ƙyalle da dariya, bayan na ce babu? Duka nawa ma nake Maimu, ji 'yan matan birni fa, kamar iyayenmu, ni ai ƙwaila ce. Kike gani? Yanzu akwai wanda zai kalle ki a matsayin ƙasa da 'yar 18? Duk wanda kika ce masa 15 gare ki, kin kusa 16 sai ya kusan marinki. Da ƙyalle-ƙyalle da dariya, Maimu birni haka. Ta ɗaga hannu ta tsayar da adaidaita, ta shiga tana dariya tana faɗin, zan biyo ta gidan antin idan na taso ki jira ni. Tunda ya tunkaro yake jin ƙamshin, har wani lumshe ido yake, yana tunkarowa ya ji surutunsu. Don Allah Kinana ki ƙara mana, daga yau shi kenan.
Inana ta yi dariya. Asma'u, ke da Sister Rauda Sokoto idan ba ƙarewa mana yayi ba, hankalinku ba zai kwanta ba. Haƙuri zaki, ga kwalbar mu a zuba mana. Naji, amma gobe da wannan sandan zan raka ki idan kika dawo. Eh, naji. Ta katse ta, duk suka ƙirƙire da dariya. Daidai ya kunno kai idonsa ya tsaya kanta, yana kallon fararen haƙoranta da ‘yar siririyar wushirya. Sana haɗa ido ya galla mata harara, ta yi saurin tsuke dariyar kamar ba ita ba. Asma'u ta kama kyarma, yana wuciya ta fice da sauri ko waige ba ta yi ba. Yana buɗe ofis ɗin, ƙamshin shower gel ɗinsa ya dage hancinsa. Ga ofis ɗin fes. Hakika yana son ta gyara mishi ofis fiye da Abdulrashid saboda komai zai neat. Ya danna ƙararrawa da ƙarfi, gaban ta ya faɗi, ta ce, "Allahumma ajirni fi musibati." Ta tsaya bakin ƙofa, "Allah ka bani ikon haɗiye masifarsa." Ta murda ƙofa a hankali ta shiga tare da sallama. Ya galla mata harara. Ta kawar da kai ta ce, "Sallamar ma ba zai amsa ba." Ya nufo ta da hanzari yana zara ido, "Ke, kin raina ni ko?" Ta kalle shi, "Me kuma na yi?" Ta faɗa tana mamaki. Ya taka mata tsawa, "Har yaushe zaki daina min asarar sabulun wanka? Kin san ina nake siye, nawa nake siye? Allah ya baka haƙuri, in Allah ya yarda daga yau ba zan ƙara taɓa maka ba. Amma ka sani ba kuma zan yi amfani da Izal ba saboda ba na son warinsa." Ke? Ta ɗaga mishi hannu. "Don Allah tunda na baka haƙuri ka ƙyale ni, ba na son fitina." "Ni ne fitinan nan?" Ya ƙara hayyayyuko mata. Sai kawai ta juya za ta fita. Tako biyu yayi ta gan shi gabanta. "Wai kina tunanin?" Shar ya ga ƙwalla. Sai kawai ya buga tsaki ya wuce toilet. Tana ganin haka ta buɗe ƙofa ta fita. Ta goge hawaye tana faɗin, "Na gaji da masifar mutumin nan." Sukuku ta wuni, shi ko ya kasa fitowa ko sallah a cikin ofis ɗin ya yi ta. Da yake Abdulrashid yau ya tafiya, da ya ji motsin ƙofa sai kawai san ita ce, ya faɗa toilet, abin ya fara bashi dariya. Ta tara mishi takardu har lokacin tashin ta yayi ta tafi. Ya dinga kansa dariya ganin yarinya ƙarama ƙwaila za ta haukata shi. To masu sauraro, za mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode, bisalam.